Cikin 1968 aka kawo ni nan garin da mahaifina ya rasu. To a nan Kaduna na girma, a nan na yi karatu har jami'a, a nan na fara aiki. Amma abin da na lura da shi shine tun lokacin da su Sardauna suka yi wasu abubuwa na ci gaba a wannan jiha, don tana zama cibiyar Northern Region, wato Arewa gaba ɗaya.
Arewa.
Gwamnonin da suka zo baya sun ba da nasu gudunmawan, amma garin ba a canza shi yadda ya kamata domin yawan mutane da suka ƙaru ba. Domin yanzu a cikin garin Kaduna da kewaye muna tsammani akwai mutane tsakanin miliyan 4 zuwa miliyan 5. Ruwan garin an yi shi na mutane miliyan 1, shi yasa har yanzu akwai matsalar ruwa a Kaduna. Hanyoyin garin ba a faɗaɗa su ba, ga motoci sun yawa, saboda haka in za ka je aiki za ka sha wahala. To shi ne muka fito da tsari cewa ya kamata mu sabunta garin, mu duba hanyoyi mu faɗaɗa su, mu duba abubuwan da babu kaman wuraren da za ka je ka yi sayayya. An ɓata gari, an ɗauki kwanoni an ba mutane sun yi 'yan shaguna. In kai shago a kan hanya mutane su zo su yi parking. Kasuwannin tun da aka gina su ba a faɗaɗa su ba. Komi ya yi kaɗan domin mutane sun zo da yawa. To shi ne muka ga ya kamata mu duba waɗannan abubuwa mu faɗaɗa su domin yawan mutane ya ƙaru kuma yawan kasuwanci ya bunƙasa. Kuma mutane suna neman abubuwan da za su yi amfani da shi a kasuwancinsu da ma jin daɗinsu. Wurin ma da za ka je ka huta a Kaduna. A Abuja akwai wani wuri Millennium Park inda mutane za su je ranar Asabar, Lahadi da iyalinsu su ma zauna su ɗan sha lemu su shaƙata, babu a Kaduna.
To amma kamar yadda ka ɗauko wannan aiki haka kusan ko'ina, shin ana ganin kamar ka ɗibo ta da zafi, kana ganin za ka iya kammala shi?
Eh to ai aikin gwamnati kowa yana nashi ne iyakan ƙoƙarin shi ya tafi. Duk abubuwan da muka ɗauko muna da niyyan kammalawa. Domin kuɗin da muke samu yanzu bai kai kashi 1 daga cikin kashi 4 na gwamnatocin abin da gwamnatocin baya suka samu ba cikin shekara 16 kafin mu zo mulki. Amma ba su yi wannan aikin da muke yi ba. Mutane sun ce ƙila rancen kuɗi muke, ai gwamnatocin baya ma sun ranci kuɗi, ina kuɗin ya je? Duk tsarin da muke muna son mu gama wayannan ayyuka in Allah ya yarda. Kuma muna nan ko yanzu kafin mu yi wannan magana da kai mun yi meeting ne mu duba yawan ayyukan da muka bayar, yawan kuɗaɗen da muke da shi daga yanzu har zuwa ƙarshen gwamnatinmu wato a 2023. Muna da niyyan gama duk wayannan ayyukan in Allah ya yarda. Amma ko ba mu gama ba, gwamnati ai ci gaba ake. Kamar maganar ruwan Zaria, ai shekara 35 ba ruwa a Zaria. Lokacin da Gwamna Namadi Sambo, Vice President Namadi Sambo yana gwamnan jihar Kaduna, shi ya fara aikin ruwan Zaria, amma bai gama ba. Lokacinmu aka gama. Abin da muka fara yanzu, in Allah ya yarda fatanmu shine in dai an ci gaba da zaɓen jam'iyyar APC, abin da muka ɗora wanda muka iya gama alhamdulillah, wanda ba mu gama ba waɗanda suka gaje mu za su ci gaba. Akwai aiki da muke so a fara na ruwan Kaduna wanda zai ba ruwa ga mutum kamar miliyan 10. Yanzu za mu fara, zai ɗauki shekara 5 zuwa shekara 7. So ba za mu iya gama wannan a lokacinmu ba, amma tun da mun fara mun sa foundation, gwamnatin da za ta zo bayanmu sai ta ci gaba kamar yadda Namadi Sambo ya sa foundation muka gama. Haka ake gwamnati, ba dama ka ce kai komi za ka iya gamawa lokacinka ga iyakan shi. Bayan shekara 8 ɗin nan ko ina so ko ba na so, ko mutanen jihar Kaduna na so ko ba sa so, dole in tafi wani gwamna ya ci gaba.
To ana cewa kamar yadda ka ce ana cewa ƙila kamar arowa kuke yi, shin bashi ɗin ne kuke ci?
Muna cin bashi kuma muna amfani da kuɗin shiga. Domin lokacin da muka shigo gwamnati, kuɗin shigan jihar Kaduna a shekara naira biliyan 11 ne ko 12. Amma shekaran da ta wuce 2020 mun samu kuɗin shiga naira biliyan 50. Saboda haka mun ninka kuɗin shiga sau 4 cikin shekara 4. Muna da kuɗin shiga, amma inda muka ga kuɗin shigan da kuɗin da muke samu daga Abuja bai isa ba, muna rantan kuɗi. Domin wannan aiki da muke yi Kasuwancin da zai shigo, kamfanoni da za su shigo domin an gyara gari, za su biya harajin wanda za mu yi amfani da shi mu biya wannan bashin. Saboda haka ba wai cin bashi yana da lahani ba ne, a'a, me kai da kuɗin bashin? Ai da can gwamnatocin jihar Kaduna sun ci bashi, me aka yi da shi? An san yadda za a yi a surkulle ne a fidda kuɗaɗen, sai dai ka gansu da manya-manyan gidaje da manya-manyan motoci, 'ya'yansu na waje, suna da gidaje a waje da sauransu. Mu ko kowane sisi na kwabo na jihar Kaduna da muka ranta, za mu gaya maka ga abin da muka yi da shi, kuma alhamdulillah mutane suna gani da idonsu, suna gani a makarantunsu, suna gani a asibitocinsu, suna gani a hanyoyi da muke yi, suna gani a ruwa a Zaria da misali. Duk abubuwan da muka yi, kowane kwabo na jihar Kaduna mun ɗauke shi amana ne, ba za mu ci ba, za mu yi amfani da shi domin talakawa su samu sauƙi.
To bari mu je ga ɓangaren ilimi. Kamar ya zuwa yanzu, menene babban nasara da zaka iya cewa ka samu a ɓangaren ilimi? Saboda da ka zo ka kawo maganan gyaran ilimi, ka ɗauko shi ganga-ganga. Ya zuwa yanzu wacce nasara zaka iya cewa ka samu?
Mun samu nasarori da dama. Misali, a lokacin da muka zo an ce akwai 'yan jihar Kaduna fiye da miliyan 1 da ba sa zuwa makaranta. Muka zo muka ce zuwa makarantar primary da secondary shekara 12 na karatu ya zama kyauta. Muka ce ba wanda zai biya ko sisi. Me ya faru? Sai ɗalibai da muke da su daga a primary school suka tashi daga fiye da miliyan 1 da dubu ɗari suka kusa miliyan 2. Saboda haka kaga duk waɗannan wanda ba su zuwa makaranta domin talauci yanzu sun samu suna zuwa makaranta. Wannan babban ci gaba ne. Na biyu, muka duba makarantun muka ga cewa yawanci malaman da suke koyarwa bai cancanta suna koyar da abin nan, su kansu suna buƙatar malamai a koya musu. Muka kore su, aka ce in muka kore su ba za mu faɗi zaɓe. Muka ce eh, mun ci, mun yadda mu faɗi zaɓe idan talaka zai samu ingantaccen ilimi. Muka kori 22,000, muka ɗauki sababbin malamai 25,000, muka ƙara musu albashi. Yanzu makarantun jihar Kaduna, ni kaina ɗana makarantar gwamnati yake zuwa domin in nuna na san cewa an gyara sha'anin ilimi a jihar Kaduna. Muna nan muna ta ƙara gyara. Shi ilimi matsalar shi shine gyaran da ka yi yau ba za a ga amfanin shi ba sai nan da wurin shekara 20 zuwa 30. Shi yasa mutane ba sa gani, amma waɗannan matakai da muka ɗauka shi ne zai ceci jihar Kaduna nan da shekara 10, nan da shekara 20 in Allah ya yarda. Dukkanmu nan ƙoƙarin da Sardauna ya ne ya yi Jami'ar Ahmadu Bello da tsare-tsaren da suka yi na ilimi, shi ya fito da irinmu har mu marayu muka samu ilimi, har yau aka ce ni gwamnan jihar Kaduna. Saboda haka Allah zai tambaye ni idan ni ma ban tabbatar da marayu da 'ya'yan talakawa irina su ma sun samu wannan daman wanda Sardauna, Allah ya ji kansa, ni ma ya bani ba. Abin da muke yi kenan. Saboda haka an samu ci gaba a ilimi, amma mutane ba za su ga amfanin shi ba. In ka gina hanya mutane za su gani su ce ga hanya. To amma shi ilimi in ka shuka ba za ka ga furen shi ba da 'ya'yan da za su fito sai nan gaba.
Ka yi magana kan malamai. A tattaunawar da kai da BBC a bara kenan, wasu daga cikin malaman nan da aka kora sun zo inda suka yi koke akan rashin biyan su haƙoƙinsu. Gashi yanzu ana sa ran za a ɗauki wasu malamai a jihar Kaduna. Amma har yanzu waɗannan malamai suna kokawa cewa ba a biya su haƙoƙinsu ba. Kamfanin nan idan sun je sun yi koke, wanda ya kamata ya biya su ya ce gwamnatin jiha bata bayar da nata kuɗin ba wanda ya kamata a ba su.
To ban san me yasa kamfanin za su faɗi haka ba. Mun zauna da su domin mu dai abin da ya kamata mu bayar nasu mun bayar. Ban san abin da ya sa su kamfanonin suke haka ba. Za mu bincika, kuma idan ba su ɗauki matakai su biya su pension ɗinsu ba, za mu kai su ƙara Pensions Commission, domin akwai ma'aikata a Abuja wanda aikinta ne ta duba ta tabbatar wayannan kamfanin pension ɗin suna yin abin da ya kamata. Za mu bincika. Amma kowa muna iyakan ƙoƙarinmu mu biya hakkinsa ma wayannan kamfanoni.
To a ɓangaren tsaro, kwanan nan gwamnatin jihar Kaduna tana fitar da bayani na tsaro a kullum. Amma wani abu shine, kamar ina aka kwana dangane da haɗakar da aka ce za a yi na haɗa ƙarfi tsakanin gwamnatin jihar Kaduna da sauran gwamnatoci, musamman masu maƙwabtaka, wurin yaƙi da tsaro? Kamar haɗakar ba ta yi aiki ba.
Eh to, da gwamnatinmu ta zo farko mun yi haɗaka domin yaƙi da masu satan shanu da sauran jihohi na arewa maso yamma. Wannan ya yi aiki. To amma da muka yi ƙoƙarin a zauna a haɗa kai kan wannan 'yan ta'adda da 'yan bindiga, Abun bai yiwu ba. Saboda haka abin da ke faruwa shine kowace jiha tana nata, kuma wannan abu idan ba mun haɗa kanmu dukkanmu inda dazuzzukan nan suke ba, domin wannan daji ya faro tun daga Niger, ya ratso ya shiga Kaduna, Kamuku, Kuyambana har zuwa dajin Rugu. Daji ɗaya ne, kuma shi waɗannan dazuzzuka shi ne 'yan ta'addan nan suke ciki. So idan ba mun zauna mun haɗa kai, sannan gwamnatin tarayya ta ba mu sojojin sama da na ƙasa da 'yan sanda, an bi su lokaci ɗaya a shiga dazuzzukan nan a kashe 'yan ta'addan nan gaba ɗaya a lokaci ɗaya ba, za mu ci gaba da samun wannan matsala.
So babu haɗin kai yanzu kenan tsakanin gwamnoni kan yaƙi da waɗannan 'yan ta'adda?
A gaskiya babu, babu dukkan jihohin. Mu kamar jihar Kaduna muna haɗa kai da jihar Niger. Komi muna yi tare. Kullum kwamishinan mu sai ya magana da su, gwamna yana kira na from time to time, muna comparing notes, muna abubuwa tare da su. Amma sauran jihohi a gaskiya babu haɗin kai, domin wasu daga cikinsu, wasu jihohin sun ɗauka cewa a'a, a zauna da 'yan ta'adda a yafe musu, za su daina abin da suke. Mu ba mu yarda da wannan ba. Mu a jihar Kaduna mun ce duk ɗan ta'addan da ya zo babu yafewa, babu magana da shi. In ka zo ka yi sa'a kai kidnapping, to in kuma muka same ka, kai matacce ne. Mu yaƙi da su muke yi, ba mu yadda ba. To amma kaga kamar jihar Zamfara, shi yana ganin in aka zauna da su za a iya sa su daina wannan. Saboda haka akwai bambanci tsakaninmu gwamnoni na manufa da yadda za a yi wannan abu. Jihar Katsina misali, ai da su kansu suna tunanin za a iya zama da 'yan ta'addan nan a yi sulhu. Amma kaga yanzu ai sun dawo sun ce sun lura cewa yaudara ne 'yan ta'addan nan suke, ba wani sulhu da za a yi, sai dai a yaƙe su, sai an kakkashe su sannan a samu sauƙi. Mu gwamnatin jihar Kaduna inda muka tsaya kenan, gwamnatin Niger inda ta tsaya kenan, saboda haka muna aiki tare da ita.
Ko ka taɓa tuntuɓar misali gwamnonin Zamfara da Katsina inda wannan abin ya yi ƙamari domin ku zauna a kan wannan matsala?
Mun zauna a Katsina, gwamnonin arewa maso yamma. Amma kamar yadda na ce, wasu daga cikinmu su suna son a yi sulhu. Wasu daga cikinmu sun ce a'a, ba sulhu, a yaƙe su. Saboda haka matsalan kenan. Kamar yadda na ce, Katsina a da sun ce a yi sulhu, amma yanzu su kansu sun dawo sun gane kuskurensu. Ka gane? Domin Bafillatanin da ya saba ganin ₦10,000 ko ₦100,000 a shekara in ya sai da sansa, yanzu yana samun naira miliyan, ba zai daina ba. Duk wanda ya gaya min wai cewa Bafillatanin da ya fara kidnapping yana samun miliyoyi zai koma rayuwan shi na da, wanda a shekara ɗaya sai ya sai da sa zai ga ₦100,000, 200,000, yana yaudaran kanshi ne. Saboda haka mu a ganinmu dole gwamnatin tarayya ta sa sojojinta na ƙasa da na sama da 'yan sanda da duk jami'an tsaro a yaƙi mutanen nan, sai an tabbatar babu ko ɗaya daga cikinsu da yake tsaye. In suka ga an fi ƙarfinsu, an yaƙe su dukkansu, za a kashe su. Ƙila lokacin ne wayanda suka rage za su zo su ce za su yi sulhu. Amma yanzu ɗin nan yadda suke kullum, kowane rana sai na samu rahoto an kama mutum 10, 20 a jihar Kaduna kawai. Wai a ce za su daina, wallahi ba za su daina ba.
Dr. Ahmed Gumi ya shiga daji ya gana da waɗannan 'yan bindiga, sun bayyana cewa buƙatunsu shine a yafe musu kuma a biya su diyya. Kai baka da wannan ra'ayin kenan?
Ba ni da shi. Diyyan me? Laifin me aka yi musu? Su da suka kashe mutane, suka ƙona gidajensu, su ne suke neman diyya? Ahmed Gumi abokina ne kuma mun yi magana da shi. Na gaya mishi cewa yawancin Fulanin nan ba su da addini. Ba su san addinin Musulunci ba, ba su san addinin Kirista ba, ba su san Allah ba. Shi yasa suke abubuwan da suke yi. Mun yi magana da shi, na ce musu ku malamai ya kamata ku je ku fara mai da su musulmi ma tukun, domin mutumin da ke da addinin Musulunci a zuciyan shi ko wanda yake da addinin Kirista ba zai riƙa kashe mutum, ya kashe jariri, ya take hakkin shi haka ba. Amma Fulanin nan mun kama yawancinsu ko Fatiha ba su iya ba. So muna ganin malaman addini suna da babban tasiri wurin jawo hankalinsu su mai da su suna da addini. To amma ni maganan da muka yi da malam kenan. To amma abin da ya je yana yi wai a yafe musu, mu ba mu yarda da wannan ba. Babu wani yafewa, ba laifin da aka yi musu. Babu. Su suka fara wannan abu. Yanzu suna cewa wai in aka ga Bafulatani ana mishi haka, wa ya fara? Su suka fara, Ba a yi musu laifi ba. Saboda haka mu gwamnatin jihar Kaduna ba mu canza bakanmu ba, a yaƙe su har zuwa ƙarshe. Maganin abin kenan. Amma Ahmad Gumi malami ne, ya je ya ta abin da yake, kuma in yana ganin cewa wai wa'annan za su daina, shi ma zai dawo ya gane. Ai ya je Giwa ya zauna da su, suka ce za su daina. Har yanzu Giwa, ko yau na samu rahoto sun je an je an kashe mutum 5 a wani ƙauye a Giwa. Ƙarya suke, mayaudara ne, macuta ne, ba su da imani. Abin da kawai ya kamata gwamnati ta yi, ta yaƙe su kamar yadda ake yaƙen Boko Haram har ƙarshe.
To kwanan nan ka yi magana akan matakin da wasu jihohi daga kudanci suke ɗauka akan Fulani ɗin, har ka ce zai iya haifar da yaƙi. Da an yi maganan yaƙi irin wannan yanayi, sai a yi tunanin kamar yaƙin basasa da aka yi na Najeriya, kamar shi kake nufi?
Eh, zai iya zama haka, domin abin da ke faruwa a idan yanzu yadda ake cewa an je unguwa inda Fulani suke, an ƙona, an kashe, an yanka jarirai, hotunan da muke gani da video clips zai iya tayar ma mutane hankali a nan, su ga cewa su ma ya kamata su yi farmaki ga wasu ƙabilu na kudu da ke zaune nan. Mu abin da ya tsorata mu kenan, shi yasa na fito ne magana kuma ne kira ga 'yan al'ummar jihar Kaduna cewa kada su ga wayannan hotuna ko video clips su ce a'a, za mu rama, an ci ma mutanenmu mutunci. A'a, ba haka ba ne. Mu a ganinmu, a ko'ina, a kowane ƙabila, a kowane addini akwai mutanen kirki, akwai mutanen banza, akwai masu bin doka, akwai masu karya doka. Saboda haka ba maganar addini ba ne, ba maganar ƙabila ba ne. Duk wanda ya karya doka a hukunta shi. Idan Fulani sun je ƙasar Yarabawa sun karya doka a can, a hukunta su. Amma kada a ce da an ga Bafulatani wanda bai yi komi ba, bai karya doka ba, yana aikin, yana makiyayinsa, kawai a ce an bi shi an kashe shi, shi ne zai kawo husuma. A tsaya a duba. Kuma ina kira ga duk gwamnoninmu na kudu da na arewa, dukkanmu ya kamata mu tashi tsaye mu dubi abin da tsarin mulkin Najeriya ya ce, shi ne kowane ɗan Najeriya zai iya zama ko'ina a Najeriya. Kuma hakkinmu ne mu kare mutuncin shi, mu kare ran shi, mu kare dukiyan shi. Mu tashi mu yi aikin da muka rantse za mu yi, mu kare dukiyan kowa, mu kare ran kowa, mu kare mutuncin shi. In ya yi laifi, ba ruwanmu da ƙabilan shi, ba ruwanmu da addinin shi, a hukunta shi. Kowane addini, kowane ƙabila suna da irin wayannan. Amma kada ka ce a'a, domin Bafulatani ɗaya ya yi abu da ba daidai ba, kowane Bafulatani mutumin banza ne, a kore shi. Ba daidai ba ne. Zai kawo husuma, zai kawo tashin hankali. Da haka yaƙin basasan Najeriya na 1966 ya fara. Kuma bai kamata da sanin tarihi da muke da shi mu koma wannan lokaci ba. Allah ya sauke.
To sai misali ɓangaren siyasa, ana ganin cewa akwai kiraye-kiraye na sake fasalin ƙasa. Ka jagoranci kwamiti na True Federalism, wato wannan na samar da kyakkyawan tsari na federaliya wanda APC ta kafa. Amma ana ganin har yanzu ba a aiwatar da shawarwarin da kwamitin ya ba da ba. Kamar me ke faruwa? Me yasa aka kasa aiwatarwa?
To abin da ya faru shine wannan kwamiti lokacin Chairman Oyegun na APC aka yi. Ni na shugabance ta, kuma mun kai rahoton mu ga shugaban ƙasa, mun zauna mun tattauna da shi, ya yarda da duk shawarwarin da muka bayar. Jam'iyya ita ya kamata ta ɗauka ta je ta samu 'yan National Assembly, 'yan majalisar tarayya, a fara aiki kai. To ba a daɗe ba shi Chairman Oyegun ya sauka, aka kawo mana Adams Oshiomhole. Shi kuma Adams Oshiomhole bai ɗauki wannan da wani tasiri ba, ba a yi wani abu ba. Sai kwanan nan ne maganan ya tashi.
Kamar ku ya kuke son ku ga ƙasar ta koma a shawarwarin da kuka ba da?
Shawarwarin da muka bayar shine ya kamata gwamnatin tarayya ta ɗauki wasu abubuwa da take yi ita kaɗai ta raba da jihohi. Misali police, aikin 'yan sanda. Dukkanmu mun san cewa 'yan sanda ba su ishi Najeriya ba. Kowa yana kuka da 'yan sanda. To me yasa ba za a bar jihohi su yi 'yan sanda ba, sannan a tsaya a ce wayannan laifuffuka na gwamnatin tarayya ne, wayannan laifuffuka na jiha ne. In an kayi wannan laifi a kai ka 'yan sandan jiha su kama ka su kai ka kotun jiha. In ka yi wannan laifi kamar kisa, a ce a'a, wannan laifin tarayya ne, 'yan sandan tarayya su kama ka su kai ka kotu na tarayya. Abin da ake da shi kenan a yawancin ƙasashen duniya.
Abin da muka ba da shawara kenan. Na biyu, mun ba da shawara yadda ake zaɓen alƙalai. Misali, duk alƙalai na manya-manyan kotuna a Abuja ake zaɓen su. Muka ce a'a, ba haka ake ba a irin wannan tsari na federation. America muka koyi wannan abu. America a kowane jiha suna da high court ɗinsu, suna da court of appeal, har suna da supreme court, kotun ƙoli suna da shi. Saboda haka a koma a ba jihohi dama su zaɓi alƙalansu. Idan gwamnatin tarayya ta ga alƙalin jiha yana da ƙwazo, tana son ya koma gwamnatin tarayya, tana iya zuwa ta ɗauke shi, kamar yadda yanzu ma'aikatan gwamnati a gwamnatin tarayya, civil servants, za su iya komawa jiha, sannan ma'aikatan jiha za su iya komawa tarayya. Mun ba da shawara kuma kamar prison yanzu wanda yana hannun gwamnatin tarayya, amma ga shi nan bai isa ba, a ba jihohi dama su ma su gina prisons misali. Na huɗu, mun ba da shawara cewa ƙasa tana hannun gwamnoni ne. Duk abin da ke ƙasa, har da ma'adinai da ke ƙasa, har da mai, a bar ma gwamnatin jihohi. Saboda haka yau a Kaduna idan na samu gwal a Birnin Gwari, in je in samu kamfanin da za su zo su yi wannan. A yanzu idan aka samu gwal, za a ce gwamnatin tarayya ne za ta ba wani license ya riƙe, yana ta bi gari yana neman wanda zai ba shi kuɗi abin nan. Mu kuma da za a ba mu dama, mu za mu samu wanda zai fito da wannan zinari domin gwamnatinmu ta samu amfani, gwamnatin tarayya ta samu amfani. To irin shawarwarin da muka bayar kenan, cewa gwamnatin tarayya ta ɗebi abubuwa da yawa ta ɗora ma kanta wanda za ta iya rabawa da jihohi, wasu ma za ta iya bari gaba ɗaya domin ta tsaya ta dubi abubuwa na tsaron ƙasa da kuma diflomasiyya da sauransu da sauransu. Abin da muka yi kenan a rahotonmu, kuma shugaban ƙasa ya yarda, domin ni da John Oyegun, shi former chairman ɗinmu, muka je muka zaunar da shi, muka yi awa 2, muka yi mai bayanin komi. Ya ce wannan daidai ne, wannan abin da ya kamata a yi kenan. In aka yi wannan za a rage rigima a ƙasa, ku je a ɗauki matakai. To amma tunda Oyegun bai dawo chairman ba, shine aka samu cikas. To amma alhamdulillahi yanzu ana nan ana aiki kai.